Assalamu alaikum. A wanga tutorial za mu dubi method uku da ake amfani da shi a cikin blockchain wajen reaching agreement game da validity ɗin transaction da kuma state ɗin blockchain network. Ga method ɗin guda uku kamar haka. Na farko muna da proof of work, na biyu muna da proof of stake, na uku muna da delegated proof of stake. Wa'yanga method ana kiransu consensus mechanism na blockchain. Su ne basic founding principle ɗin blockchain. Kowane blockchain yana da consensus mechanism ɗin da yake aiki da shi wajen validating ko reaching agreement ɗin state ɗin blockchain ɗin. Farko za mu fara da proof of work, wato POW. Proof of work consensus mechanism ne da ake amfani da shi a blockchain network wajen verifying da kuma validating ɗin transaction kamin a yi adding ɗinsu zuwa ga block. Participant ɗin network ɗin, wanda an fi sani as miners, waɗanda ke mining ɗin transaction, su za su yi participating ko competing wajen solving ɗin complex mathematical puzzle wanda yake part of proof of work process ɗin ne. Wannan mathematical puzzle, puzzle ne da ke amfani da computational power, ma'ana kana buƙatar kwamfuta mai ƙarfi da kuma sauri wajen beating ɗin sauran mutanen da ke ƙoƙarin su ma su yi solving ɗin problem ɗin kamin ka, don a bari ka yi adding block of transaction ɗin. Don duk wanda ya adding block of transaction ɗin, shi za a ba ma reward ɗin. Dama shi ne gaba ɗaya idea ɗin mining ɗin. Proof of work decentralized consensus mechanism ne, domin kowa na iya shiga kuma ya yi validating ɗin transaction in as much as kana da kwamfuta mai ƙarfi wanda zai iya solving ɗin puzzle ɗin da sauri, za ka gwada sa'anka wajen validating ɗin transaction. Matsalan da ke ga proof of work shi ne consumption ɗin wuta. Tunda ana buƙatar kwamfuta mai ƙarfi wanda zai solving ɗin mathematical puzzle ɗin, the more saurin da ke ga kwamfuta ɗin, the more wuta da zai ja. Nan an ka samu matsala ga consensus mechanism ɗin proof of work, jan wutan da yake yi ya fara yawa. Don idan kowa ya zo ya fara cewa zai yi mining, za a gan wutan da zai ja daga grid zai yi yawa, yana da impact mai ƙarfi ga environment. Shi yasa an ka fara moving daga proof of work an ka koma proof of stake. So ga proof of stake, instead of gudun ko ƙoƙarin solving ɗin puzzle daga mutane daban-daban, wasu zaɓaɓɓun mutane waɗanda ake kira validators su ake zaɓa don su yi verifying ɗin transaction based on yawan coin ɗin da ke gare su ko yawan coin ɗin da sun ka riƙe. Proof of stake bai jan wutan lantarki mai yawa. So babban bambancin proof of work da proof of stake shi ne moving daga aiki da kwamfutoci masu ƙarfi don solving ɗin puzzle zuwa staking ɗin coin don a yi validating ɗin transaction. So instead of a yi aiki da kwamfutoci masu ƙarfi don a yi solving ɗin puzzle sannan a yi validating ɗin block kamin a yi adding ɗin shi zuwa ga network ɗin, a proof of stake su kuma yawan coin ake amfani da shi kamin a yi approving wanda zai yi validating ko kuma verifying ɗin transaction kamin a yi adding block ga network ɗin. Yanda proof of stake ke aiki shi ne validators za su kulle ko kuma su yi staking ɗin coin ɗin da ke gare su ga system ɗin ko ga network ɗin. Network ɗin zai zaɓi validator randomly based on yawan coin ɗin da ke ga validator ɗin. Validator ɗin zai confirming ɗin transaction, sai ya adding ɗin shi zuwa ga blockchain. In sun yi validation ɗin ko in sun yi validating ɗin transaction ɗin correctly, za a ba su reward. Amma in ba su yi validating ɗin transaction ɗin daidai ba, za su yi losing ɗin coin ɗin da sun kai staking. Suna iya losing partially ko kuma duka coin ɗin da sun kai staking. An ɗauki wannan mechanism ne domin preventing ɗin mutane daga cheating ko kuma daga manipulating ɗin network ɗin. Ta haka ake securing ɗin blockchain ɗin da suke aiki da proof of stake. Abu na gaba kuma da za mu duba shi ne delegated proof of stake, wato DPoS. Delegated proof of stake, mutane za su riƙe coin ɗinsu sai su yi voting ma small group of trusted delegators, wato akwai group ɗin delegators da anka yarda da su, su wanda network ɗin za su yi adding, sai ku je ku yi voting da coin ɗinku cewa kun yi delegating coin ɗinku ma wanga delegator. Shi kuma network ɗin zai yi choosing ɗin delegator randomly. A proof of stake akwai matsala na centralization, domin duk wanda ke da coin mai yawa yana yiwuwa shi za a yi ta ba ma validating ɗin transaction, which means shi zai yi reaping reward mai yawa.
Ko da yaushe. To ga delegated proof of stake abin ya bambanta, domin kowane delegator zai yi ƙoƙarin competing da sauran delegator ɗin wajen ba da percentage ɗin da zai ba ma participant ɗin network ɗin ko waɗanda sun kai delegating coin ɗinsu as share na reward ɗin da za a bashi. Za ku ga ga blockchain da ke aiki da delegated proof of stake, idan kuka je wajen staking za ku ga an sa percentage, ƙilan wanga user ko wanga delegator ya sa yana ba da reward ɗin shi 5%, za ku ga wani delegator ya sa 7%, wani delegator ya sa 10%. To kun ga duk wanda ke da percent mai yawa wanda zai bada as reward, mutane za su iya zuwa can su je su yi delegating, while shi kuma wani na iya zuwa ya je ya competing da shi ya sa wani percent. It all depend on riban da su za su samu ko kuma ƙoƙarin da suke yi na samun mutane da za su yi joining ɗin group ɗinsu na delegators. So shi ma kamar yadda proof of stake yake ne, amma an yi democratizing ɗin shi in the sense that mutane kowa na iya zuwa ya je delegating. Idan an ka gano cewa delegator ya yi breaking rule ɗin network ɗin ko kuma bai validating ɗin transaction yanda ake so, ana iya voting ɗin delegator ɗin nan a cire shi daga cikin list of delegator ɗin. Za ku gane shi either inactive ko kuma dai an cire shi cikin list of delegators ɗin da wasu mutane za su iya zaɓa. So proof of stake da delegated proof of stake suna da very close relationship, domin dukansu biyu ƙoƙarin an ka yi a yi moving daga proof of work wanda ke aiki da energy mai yawa zuwa proof of stake wanda bai aiki da wutan lantarki mai yawa. So key takeaway na video ɗin shine proof of work yana aiki da computational power mai ƙarfi wanda yake aiki da wutan lantarki da yawa. Amma yana da sauƙin mutum ya shiga cikin network ɗin ya yi mining ko bai yi investing ɗin komi ba, yana iya shiga in yana da computer ya yi mining. Depend on network difficulty ɗin coin ɗin, yana iya mining ɗin coin ɗin ba tare da ya sa kuɗin shi ba. While proof of stake shi kuma matsalan dole sai ka fara sa kuɗinka, which means dole sai ka fara riƙe coin ɗin, sai ka fara samun coin ɗin kamin ka je ka zama validator, kuma sai ka riƙe coin mai yawa kamin a bari ka zama validator. While delegated proof of stake shi kuma yana buƙatan still ka riƙe coin ɗin, amma kuma sai ka yi pledging ɗin initial investment, wato sai ka sa pledge wanda cewa idan har ka yi validation ko ka yi validating ɗin transaction ba daidai ba ko kuma ka yi breaking rule ɗin network ɗin, za a yi penalizing ɗinka, wato initial investment ɗin nan naka za ka yi losing ɗin shi either partially ko kuma completely. To wannan shine key difference ɗin proof of work, proof of stake da kuma delegated proof of stake. Sai mun gamu bidiyo na gaba.